Kafci nishaɗantarwa, zafafan gulma.
Dubai, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa da sabon salama suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Dubai, littafi na 15. A littafin da ya gabata, littafi na 14, mun dakata ne daidai inda wata banza da ke zaki ƙwace min wayata sai mai to dan wannan banzan ballagazar ta kira ni. Dama jira nake ma ta warke, kuma alhamdulillah ta warke, bana da haƙƙinta. Za ta iya komawa ma inda ta fito, amma kar ki sake ki ɗaukar min yata, ina so a bata Sauda za ta riƙe min ita. Yawa ladan haihuwar kyakkyawar bebin nan kuma da kika min, na mallaka miki gidana da ke layin gidan Sarkin Bauchi. Ki duba wayarki, na yi miki transfer ta miliyan 50, na san ta ishe ki, ki ƙara shi rayuwarki. Na baki so a matsayin fansar budurcinki. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba a littafi da yanzu zai kasance ci gaban sa. Yana faɗin hakan ya ajiye mata wayanta a saman cinyarta, ya juya zai fita. Ta buɗe bakinta, jikinta na rawa, tace na roƙe ka dan girma da matsayin Ubangiji da ya sanya tausayi da jinƙai tsakankanin bayinsa, kada ka juya min baya Tahir. Kar ka manta kai min alƙawarin duk tsanani ba za ka guje ni ba, ba za ka juya min baya ba. Wallahi na amince zan aure ka Tahir. Kada ka wofintar da ni lokacin da nake tsananin buƙatar jin ɗan. Ta ƙarasa magana cikin sarƙewar numfashi, bai ko ƙarasa jin abin da za ta faɗa bai fice kamar ma iska, ya ja motarsa a guje bar haraban asibitin. Ta kuwa zabura ta miƙe za ta bi shi. Dr. Shatima ya sauri riƙe ta, ya haɗa ta da jikin sa, ya ce tabbas tana cikin jarabawar Ubangiji kamar yadda nake cikin ta. Habbatullah, ban yi tunanin wannan lokacin zai zo ba, ki haƙuri, zuciyarki a kumbure take. Idan kika mutu ba shi da asara, saboda saura kwanaki 5 ya angwance da sabuwar amaryarsa. Zamewa ta yi daga jikinsa ta zube a ƙasa, numfashinta yana sarƙewa, ta dafe daidai saitin ƙirjinta yana rawa. Da Dr. Shatima ya matso da sauri-sauri ya kama ta ya ɗora ta a gado, ya zaro wata allura ya danna, nan da nan ya danna mata a jikinta, jikinta ya laushi ta suma. Granny ta juya ta kalli Saudar da ta zuba wa Habi ido cike da tsananin tausayawa, hawayenta na zuba ƙasa, ta ce me kuma abin kuka Saudatu? Kun yi nasara, tabbas kun yi nasara, Allah ya ba ku sa'a, kun raba tsakanin Tahir da Habi. Saudatu, ba dai Tahir kike so ba, ga kinan gashi. Daukar yarinyar da ke bacci ta yi ta miƙa mata, ce ga yar mijinki nan, ki ɗauka ki riƙe, kwafi samun natsuwa. Amma kafin wannan lokaci ina so ki sani wani abu ƙwaya ɗaya, ita duniya juyawa take, saboda haka kada ki tunanin dawwama cikin farin ciki. Kin raba shi da farin cikin sa, kin yanke wa Habiba nata farin cikin. Shakka babu lokaci na zuwa da zaki da na sani, zaki kukan da babu hawaye. Kubara ce ta dube ta tayi murmushi ta ce haƙƙin rai biyu ne akan ku Saudat, ko ma na ce uku, saboda ke ya ci mutuncin Habiba, saboda ke ya raba ta da ƴarta, saboda ke komai zai iya faruwa da shi kansa shi yayan. Abu ɗaya ni ma da na san zan faɗa miki shine kuncinki sai ya fi wanda kika sanya zukatan masoyan nan. Sannan babu uban da ya isa ya raba Safna da mahaifiyarta har sai idan su ne suka ce ba za su riƙe juna ba. Adda ce ta girgiza kai ta ce ku bashi ƴarsa kawai, ba ma buƙata, Allah ya raya ta a duk inda take. Wannan kadarorin na Habbatullah sun yi yawa, Allah ka sassauta wa baiwarka. Hawayen Saudat ne ya ƙara tsinkewa, ta ce wallahi tallahi ban san me ne ya kawo wannan nauyin ba. Granny, yanzu kafin ma mu taho har zagi na ya tashi dai akan Habiba. Na rantse, ya rantse min kuma ya ƙara rantsewa kan cewa ko ya aure ni sai ya sake ni. Ni zuwa nema idan ta farka na roƙe ta ta nema min alfarma ya haɗa mu ya aure mu. Murmushin takaici gidan ta ta juya zauna ta zauna daidai lokacin da Dr. Shatiman ya sake shigowa ya ce nan da mintuna 30 za ta iya farfaɗowa, dan Allah a kawar mata da duk wani abu da zai sanya ta damuwa. Jinjina kai kawai suka yi sake fita. Haka kuwa aka yi ta mintuna 35 da fitarsa ta farka a firgice tana kiran Tahir. Kada ka yi min haka dan Allah, wallahi na fi kowa san ka, kada ka bar ni, kada ka raba ni da ƴata. Ita kaɗai na mallaka duk duniyan nan, kada ka sanya ma ƴata maraicin uwa a halin uwarta tana raye. Kada ka ƙara tabbatarwa da zuciyata namiji tuwon reza ne, miyar allura. A ce wannan ranar za ta zo Tahir, kai ne da kanka kake min gori, kai ne da kanka kake mini gori rayuwa. Kuka take addana adda tana roƙonta tana cewa da na san wannan ranar za ta zo da na roƙi Allah ya kashe ni kafin lokacin. Wayyo Allah kirjina.
Allah, wayyo Allah na, ni yaushe ma zan yi farin ciki ne kamar kowa? Wayyo Allah, na shiga uku. Ta ƙara shi magana tana kuka, gashi kuma cikin kukan tana kakarin amai kamar ma za ta amayar da kayan cikinta, amma aman ya kakara ya ma gagara zuwa, sai jini nan da nan ya barke mata. Wani ihu adda ta yi ta kankame yarta ta Sauda, ta nufo ta da gudu gudu, ita ma ta riƙe ta tana kuka, ta ce, "Na shiga uku na, Tahir, kada ka yi kisa, dan Allah ka dawo ka janye kalamanka. Tahir, ashe ni ba son ka nake yi ba, ga wacce ma take son ka." Da ƙyar dai cikin taimakon Allah Dr. Shatima da Dr. Zainab suka samu aman ya tsaya, suka ɗaura mata na'urar shakar iska saboda asma ɗinta ne da ta tashi tana ta numfashi da ƙyar da ƙyar. Dr. Shatima cikin tashin hankali yake ta faɗa, ya aka yi ma aka bari ma ta tuna da abin da ya faru ne? Ya aka yi suka yi sakaci har ta tuna da abin da ya faru? Garin yaya? Wannan rana sun ga ikon Allah, dukkanin su a nan suka kwana akan kiran duniya. Bushira ma ta yi wa wayar Tahir amma a kashe. Sai da ya kira ta faɗa masa, sai dai dad kawai ta kira ta faɗa masa abin da yake faruwa. Shi ma ya shiga ruɗu saboda zuwa yanzu tausayin Haji ya gama ratsa jikinsa, ya ce su jira shi, gashi nan zai zo. Haka kuwa aka yi, jiransa suka yi. Da dare bai iso, Granny ce ta yi masa bayanin komai, ya zauna yana salati tare da tunanin mafita. A fili ya ce, ai kuwa sai dai a haɗa biyu ya aura. Wannan ma ai zalunci ne, ya gama lalata mata rayuwa sannan ya ce ba zai aure ta ba. Da sauri Adda ta ce, a'a, kada yi haka Alhaji, tunda da ya ce baya so su ƙyale shi. Matar mutum ai kabarinsa, kila dama ba matarsa ba ce. Duk yanda da ya so ya bawa Adda haƙuri, ta tabure ta kiririn ce, ta ce ita a'a, ita fa in dai ta isa da Habiba za ta aure Tahir ba. To kasancewar ita ce mahaifiyarta, kowa jikinsa yayi sanyi. Dad ya ɗauki takarda da biro ya rubutu ya miƙa wa Adda, ya ce, ku riƙe wannan dan Allah kafin a daidaita komai, ina ganin Tahir ba a cikin hayyacinsa yake ba. Girgiza kai ta yi ta ce, ba ma buƙatar komai daga gare ku ranka ya daɗe, iya haka ma mun gode, Allah ya ƙara ɗaukaka. Da ƙyar ya roƙe ta ta karɓa cek ɗin kuɗi, sannan ya ɗebe ‘ya'yansa suka tafi, amma banda Bushra da take jin ciwon abin da ya faru kamar ita aka yi wa. Sai dare Habi ta farka, ta buɗe idonta tana kallon silin ɗin ɗakin. Maganganun Tahir sun yana yi mata yawo a kunya, ballagaza banza, mai zan yi ma da ita karuwar yarinyar nan. Wata ƙara ta sake Dr. Shatima da ya kasa ya tsare, ya miƙe da sauri ya isa gurin ta, ya fara duba ta, ya cire mata abun taimakon numfashi wato oxygen da aka makala mata, ya zare mata alluran drip din, yana mata murmushi, ita kuma sai kallonsa take, hawa yana zuba idanta. Zama a gefen ta ya ce, idan ma baki manta da komai ba, ya kamata ki manta da komai, ki fawwala wa Allah, ba za ki kashe kanki a banza ba Habbatullah. Akwai darasi mai yawa a cikin rayuwarki, kuma ita kaddara ba ta ma mutum shawara lokacin da za ta faɗa wa mutum. Wallahi a iyakar kwanakinki a asibitin nan ban taɓa sanin Tahir ba mijinki ba ne sai kwanaki 3 da mahaifiyarki ta zo. Shi ma waya na ji tana yi tana kuka, tana faɗa wa wata halin da suke ciki. Shekar kuka take ta yunkura za ta miƙe, yayi saurin kamo ta, ya tallafa mata ta zauna, ya ce ki haƙuri mun addu'a, Allah yayi wa kowa zaɓi na alkhairi, amma ni dama na yi tunanin faruwar hakan ba yanzu ba ko a gaba. Ita dai bata ce komai ba har ya zauna ya zuba mata ido, zuciyarta sai suya take sosai, kaddarorinta sun fara bijirowa, wayarta a firgice, kaddarorinta sun fara bijirewa. Sun fara dawowa kwakwalwar kanta. A firgice ta dago ta ce, ina yata? Dago idanuwanta yayi daidai suka da ido suka yi ja. Tun da yake a aikin bai taɓa jin tausayin wata mace kamar yadda yake jin tausayin Habbatullah ba. Yace, babanta ya dawo ya ɗauke ta, ki mata addu'a, duk inda take za ta ishe ta. Idan har kika yi mata addu'a, addu'ar mahaifiya zai je ga ƴarta. Miƙe waye da sauri ya fice saboda zuciyarsa ta gama karyewa. A cikin kwanaki biyun da suka ƙara sosai, Adda da Granny ke ƙarfafa mata gwiwa tare da kafa mata misalai da hujjoji da za su sanya mata manta da Tahir a rayuwarta, saboda juyin duniya da yayi da shi akan ya koma ko dan safana su daidaita da Habbatullah fi aure, amma fir ya ce shi ba bai san ma waye yasa me ma yasa ma me yasa masa tsanarta ba, ko sunanta ma ka kira gaban sa faɗuwa yake. Ganin yadda ran daɗin ya ɓaci ne yasa shi faɗawa jikin sa ya fashe da kuka yana cewa, wallahi da kasan zuciyata dankare take da ƙaunar Habibta, amma jikina da ruhina tsanarta suke ƙara yi. Dat ban san me ya canza min ƙaunar Habibta.
Habita ba. Tausayinta zuwa ƙiyayyarta ni ban sani ba me ya faru. Alfarma ɗaya za ka yi min da kada ka ɗaura aure na da Saudat, wallahi idan ka ɗaura mutuwa zan yi, ka bar ni na rayu da ƴata ta ishe ni rayuwa. Na yi maka alƙawarin kare kaina, na yi maka alƙawarin zan rinƙa yin azumin Litinin da Alhamis. Lamarin ya fara girmama tunanin da duk yadda ma yake tunanin Tahir ya wuce nan. Kama shi yayi ya tsaga shi zuwa yanzu ya daina ganin haka. Dan nashi ya fara bashi tausayi, ya ji a ransa ya ce ba zan taɓa takura maka ba ka auri abin da ranka baya so ba, amma zan maka zaman ka haka risk ne, ka yi haƙuri ka auri ƴar uwarka saboda na san za ka ji daɗin hakan a gaba. Tahir, ina jin kunyar na kira Sahabi na faɗa masa na fasa aura wa ɗana ƴarsa, shi tunani yake yi na isa da kai, kai min wannan alfarman Tahir, dan Allah ka ji. Miƙewa yana haɗa hanya ya shiga ɓangaren sai ya faɗa kan gado yana jin ƙirjinsa yana zafi, ya zuba wa ƙaton hotonsa da Habbatullah ido yana kallon yadda suke cikin nishaɗi lokacin da suka yi. Yana kukan zuci, ƙaunarta na ƙwala na ƙara ƙwaƙular ƙasan zuciyarsa, amma ya kasa gane hakan. Yadda ya zuba mata ido yana kallon ta, har ma wani buɗa hannuwansa yake wai ta shigo ƙirjinsa ya rungume ta. Haka ya rinƙa yi tamkar ma wanda ya samu taɓin kunya. Kwana biyu suka ƙara, Granny ta raka su har Gombe, har suka je. Habina kwance a kafaɗar Granny zuwa yanzu ta daina kukan rabuwa da Tahir, kukan raba ta da yarta take. A sanye ta ce, dan Allah Granny ki kawo min Safina na ganta, na yi mata addu'a. Ina roƙon Allah kada ya kai ta lokacin da za ta ɗanɗani irin abin da ubanta ya ɗanɗana min. Allah ka ji kanta, ka tausaya mata, kada ka juya sakayyar da bata ji ba bata gani ba a kanta. Allah ka raya min ita rayuwa mai albarka. Shikenan yanzu Granny ba zan ƙara ganin ta ba. Sosai kalamanta suka ratsa zuciyar Granny, jin kukan nata take kamar ma tana ɗora mata dutse a ƙirjinta. A hankali ta ci gaba da rarrashin ta har suka isa gida. Suka yi sallah da Granny. Bayan sun yi sallah suka yi sallama akan cewar idan an gama biki za su dawo su ga yanayin jikin Habi. Tun da suka shiga ta kule ɗaki ta ja bargo ta rufe jikinta, sanyin zazzaɓi yana ratsa ta, tana ninninka nadama ta, tana jin ninninkin tsanar jinsin ɗa namiji a zuciyarta. Ashe dama muguntar da Tahir ɗin ya shirya mata kenan, ya nace sai ta so shi, sai da ya koya mata sansa sannan ya juya mata baya, ya rabu da ita rabuwa mafi ciwo a lokacin da tafi kowa buƙatar sa. Kuka take sosai tana juyi a cikin bargo tana ambaton ya Allah tare da danna kirjinta san Tahir kila ita kuwa shine ajalinta. Kila ƙaunar da take masa shine zai zanto silar rabuwanta da duniya. A galabaice ta miƙe ta sauko tana dafa bango ta shiga ban ɗaki ta kama ruwa ta ɗauro alwala ta zo ta sake tayar da sallan azhar tana kuka tana ta zo ta ƙara ta da sallah tana kuka tana faɗa wa Allah damuwarta. Bayan ta ida ta ɗauki alƙur'ani da ta gani a gefe ajiyewa ta fara karanta tana jin sassaucin nauyin da kirjinta yake yi mata. Bayan ta idar da sallah ta ɗaga hannuwanta tana kuka, kunyar ubangijinta take ji, ta kasa buɗe baki ta nemi yafiyarsa, gani take kamar ma ba zai dube ta da idan rahama ba. Amma da ta tuna Allah gafurur rahim ne sai ta ji sanyi a ranta ta fara neman yafiyarsa da zuciyarta mai tsarki. Ta jima tana istighfari sannan ta rufe Qur'ani ta koma ta kwanta. Tunanin baya yana da mata da irin alƙawarurrukan da Tahir din ya rinka yi mata lokacin da yana kwaɗayinta, ko in ce yana kwaɗayin jikinta. Safna ta fi kowa tsaya mata a ranta, tunanin kalmar da za ta faɗa wa yarinyar lokacin da ta girma ta ji irin hanyar da suka bi suka samar da ita take yi. Toshe bakinta ta yi da hannuwanta saboda ita kanta ta gaji da kukan da take yi, so take ta saba da wannan rayuwa da ta samu kanta a ciki saboda ta san ita ce kaddararta. A dace ta shigo da waya a kare a kunnenta ta zauna kusa da ita ta dafa ta ce, na faɗa miki ban san damuwar nan da kike sanyawa a kanki. Abbatullah mu yi haƙuri, komai yayi farko zai ƙarshe, ga ƴar uwarki nan za ku yi magana. Ƙara mata wayar ta yi a kunnenta sai sallama da murya mai rauni. Fatima ta ce, iya Habi, ya jikinki? In ce dai kin warke. A jin numfashi ta ce, gangar jikina ta warke amma zuciyata zafi take yi. Fatima, na fi buƙatar mutuwa akan wannan rayuwa da nake yi mara albarka, na rasa farin ciki ta ko ina. Saurin kaɗe ta yi da cewa ki daina wannan zancen yayata, wata rana sai labarin sa, amma wannan zai wuce. Dan Allah ki haƙuri ki manta da wannan mayaudarin, insha Allah Allah sai ya saka miki. Lumshe idan ta ce, don Allah Fatima ku dawo gida, kada ki yi sha'awar yin rayuwa irin tawa, babu komai a cikin ta sai tozarci da kaskanci. Ki fito a kamo ki, ki bawa agent ɗinki namba ta ya kira ni na bashi kuɗin sa.
Ku dawo don Allah mu nema wa rayuwar mu makoma. Bana fatan rayuwar ku ta lalace kamar tawa. Ni kam dai na san babu ni babu farin ciki a rayuwata. Jikin Fatima ya yi sanyi matuƙa. Suka yi sallama da Adda, ta dube ta ta kawar da kai. Ta sani duk ita ce ta jefa rayuwar Habi cikin wannan garari. Miƙewa ta aka salance ta nufi nata ɗakin tana kukan zuci da na zahiri. Yarinyar mai biyayya da son faranta mata yau ga ta nan tana kuka saboda wasan da ta yi da rayuwarta. Ta raba ta da gatanta, ta kawo ta, ta haɗa ta da muguwar rayuwa da ta zaɓa wa kanta. Yanzu ta yaya ma za ta tunkari Salahu da maganar wata ya da ke tsakankanin wata ya da ke tsakankanin su, balle ma har ya karɓe ta a matsayin jininsa bayan ma an faɗa masa cewa cikin ya zube? Haka nan suka yi ne a ɗaki, kowa zuciyarsa babu daɗi. Sai yamma sannan Habi ta ƙarfafa jikinta a ƙoƙarinta na sanyawa kanta dangana da rungumar ƙaddararta. Ta fito tsakiyar gida ta zauna, Adda na gyaran kuɓewa, ita kuma tana gyara mata ganyen ugo. Ganyen ugo ne ko egu ne ko ugo? Saboda rashin wadataccen jinin da Habi ke fama da shi, shi yasa ma ta bayar aka siya mata shi, za ta yi mata miya da shi. Rayuwar Habi da mahaifiyarta da ƴan uwanta gwanin daɗi. Cikin kwanaki 3 nan gata so sai suke nuna mata, ba sa barinta da damuwar komai, ko yaushe cikin sanyaya dariya suke so su kalli tana yi. Sanya ta dariya suke, haka nan suke burin ganin farin ciki akan fuskanta, haka nan za su zo suna ta mata wasa da hira mai ɗan daɗi daɗi. Biya musu ita kuma take, amma ƙasan zuciyarta kan ta kasa cire ta a ciki. Kullum mafarkinta shine ko magana aka yi mata wani lokacin shi take ambato. Lamarin da yake damun Adda, ita dai da gaske ba ta son ko wani abu da ya shafi Tahir, so take yi kawai ya fita cikin kaddarar yarta. Har cikin ranta daɗi ta ji da ya karɓi yarsa. Cikin kwanaki 3 nan ne Adda ta sa aka ciro mata kuɗin da gwamna Waziri ya ba su, kuɗi ne ba kaɗan ba, ba tare da kowa ya sani ba ta sa aka nema mata babban gida na alfarma a cikin birnin Gombe, ta siya da sunan Habi, ta zuba musu komai na more rayuwa, saura ta tsora jari, sannan ta biya wa Habi kuɗin wata babbar makarantar Islamiyya. Kwana ɗaya suka ƙara sun gama shirin su tsaftace za su raka ta unguwa. Habi tana ɗaki zaune tana gwada wayar Tahir, ta ƙi tafiya. Suka ji sallamar mutane a tsakiyar gida. Gaban Habi ne ya faɗi saboda tunaninsa Dr. Shatima ne, saboda ya takura musu da ziyara cikin kwanakin nan. Amsawa Idris da Ibrahim suka yi suka fita da sauri, ita ma ta miƙe ta fita sanye da hijabinta har ƙasa saboda doka ce Adda ta sanya mata ta tsaya a bakin ƙofar ɗakin. Shigowa suka yi, ta ɗago kanta a ɗan tsorace saboda jin muryar gwamna Waziri. Ta zuba masa ido, gabanta na faɗuwa, ita dai kawai dai gwamna Waziri kama yake mata da wani wanda ta sani. A bayansa wasu mutum guda biyu ne, sai Shatima da ke biye da su. Janye idonta ta yi daga gwamna Waziri ta sauke shi akan wannan wanda yake bin bayansa, shi ma ita yake kallo. Ga mamakinta sai ta ga kowa ya tsaya amma shi ya nufo ta. Sai saurin rinsa idonta kawai sai jinta ta yi a jikinsa ya rungumo ta tsam, ya fashe da kuka yana faɗin, ita ce wallahi azim Habbatullah ta ce, yayar Sauda ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama zan ganta, ashe mafarki na gaskiya ne da yake nuna min zuwan wannan lokacin rikitaccen lokaci. Me yasa ma yaya, me yasa kuka ɓoye min bayan kun san inda take? Me yasa ma baka sanar da ni ba sai da aka ɗaura auren Tahir da Saudat? Babbar magana, ɗan sanda ya ga gawan wani kuma kamar da kakin soja. To manya ma sun faɗi ƙasa, ya kenan kanana kanana masu kaya ma shuɗi shuɗi da ɗan taba taba suka je ƙasa, ina ga kuma mai bakin kaya zalla, to kan akwai damuwa. Kun ga kenan akwai matsala, dole ne a kai no going back fa, in ji soja, no going back. To haka ne yake a rayuwa, ne ba give up. Lokacin da aka ce ma ka fara neman wani abu, to kada ka karaya, kai ƙoƙari ka ga kai kullum a yunkurin nuna cewa insha Allah Allah zai baka wannan abun, kuma in ce kai ne da nasara, musamman ma in har ka san ka gina akan gaskiya, wato kana yi domin Allah. Duk abin da ka sani zaka yi shi, ka yi shi domin Allah, kar ka yi domin ka cutar da wani. Wato idan har aka ce ma mai gaskiyan nan shi ke da nasara, to har abadin abadin, har gaban abada shine da nasara. Faɗuwar mai gaskiya ba faɗuwa ba ce ta har ƙasa, a'a, kawai ɗan nuna hanya ne, tuntuɓe ake kiransa, ba a kiransa faɗuwa. Saboda haka wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba kuma yana cikin duhun kai.
To Allah Ubangiji ya datar da mu da rabo na alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya sada mu da masoyan mu na haƙiƙanin haƙiƙanin gaskiya, saboda shi kaɗai ne ya san su, bai san waɗanda za su iya cutar da mu a kowane irin tafiya ba. Ubangiji Allah Ubangiji, muna roƙonka da kyawawan sunayenka. Allah ka tsarkake mana al'ummar mu, ya Allah ka kawo mana zaman lafiya, Allah ka wanzar da shi a cikin al'amuran rayuwar mu da ƙasar mu baki ɗaya, da ma jihar mu, da ma garin mu, da ma anguwar mu, da ma gidan mu. Sai an jima ku.